حين لانا، فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.
Qala Muslimun fi sahihihi, Imamu Ibn Kathir ya ce Imamu Muslim ya ce a cikin sahihi ne, ya ce haddathana Abubakar bin Abi Shayba qala haddathana Muhammad bin Abdullah al-Asadi an Isra'il, shine Isra'il bin Yunus bin Abi Ishaq as-Sabi'i kenan, an al-Miqdam bin Shuraih an abihi Shuraih an Sa'ad wa huwa ibn Abi Waqqas. Wannan hadisin ya zo daga Sa'ad bin Abi Waqqas. Qala, Sa'ad yake cewa kunna ma annabi sallallahu alaihi wa sallama sittatu nafarin, mun kasance tare da annabi sallallahu alaihi wasallam mu shidda. Faqala al-mushrikuna, sai mushrikai suka ce lin nabi sallallahu alaihi wasallam, suka ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, utrud haula'i, ijifa da wa'annan mutum shidda din ko mutum bakwai, la yashtari'una alaina, ba su isa su zamna tare da mu ba, ba su iya zama wajen da muke zama. Qala wa kuntu ana wa ibn Mas'udin, shi Abu Sa'id Sa'ad bin Abi Waqqas yake cewa na kasance da ni da Abdullahi bin Mas'ud ne, wa rajulun min Hudhail, da wani mutum daga kabilar Hudhail, wa Bilal da Bilal, wa rajulani nasitu ismahuma, na manci sunayensu, da wasu mutane guda biyu da nan manci sunayensu. Fa waqa fi nafsi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam masha Allah an yaka, sai magana ta bata ma annabi sallallahu alaihi wasallam rai, yayi ta jin damuwa cewa ya za a bar yi a ce ya bar wa'annan mutanen da yake tare da su. Fa haddatha nafsahu, yayi ta labarin kai ne, wata ran ya ce ko dai in bi ko dai ka in bi, kai ba zan bar su ba. Fa anzalallahu azza wa jalla, sai Allah ya sauka san mai da wannan aya ya ce wala tad'u lil ladina yad'una rabbahum bil ghadati wala shi yuriduna wajhahu, kada kai jifa da waɗanda suke kiran ubangijin su safi da yamma suna neman yadda shi. Don haka wannan ayat ta sauka ga waɗannan mutane, ya ta sauka ga waɗannan mutane ne talakawa na sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har yau duk inda ake ilimi, duk inda ake karatu, za ga cewa babu bambanci tsakanin talaka da mai kuɗi. In ka diba nan yanzu nan akwai talaka akwai mai kuɗi, ga sunan waje ɗaya suke zamne, ba cewa keɓance wajen masu kuɗi daban akwai VIP. Kun taɓa ganin wajen wa'azi an ce ga VIP? Babu VIP wajen wa'azi. Sai ka bari idan an shiga harkar duniya, kun shiga jirgi, sai a ce ga business class, su ga wajen economy, ga wajen sauran talakawa. In an je wani babban taro sai a ce ga higher table, ga wajen manya-manya, wajaje na gaba don Allah a kiyaye sahu biyu, a kiyaye kaza kaza, wannan na manya ne, kujeru biyu na farko. In an zo wajen abubuwan duniya su da VIP, amma ya zo wajen abubuwan lahira babu yadda za a yi malami na Allah a ce ka bar ɗalibanka ka dawo fada, ka bar ɗalibanka ka dawo nan inda muke gidan gwamnati, ka bar ɗalibanka ka dawo nan inda muke fadan masu kuɗi. Mafi yawa malamai na Allah in suna karatu a masallaci suke yi, masallaci na kowa da kowa ne, ba cewa a keɓance ga VIPs, kuma haka ya kamata a yi, haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya umurta ya
ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Allah ya ce wa qul haqqu min rabbikum, ku dai za ku faɗi, ku faɗi gaskiya daga Ubangijinku. Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama ya kafirta. Wannan ayat ta nuna ashe akwai mashi'a, akwai ashe ganin dama. Yanzu nan da kake wajen tafsiri, da ka ga dama da kana can wajen kallon ƙwallo, da ka ga dama da ka kunna wata tasha yanzu da kake saurare a rediyo, ka kunna wata tasha kana sauraron wani kiɗi in ka ga dama, da ka ga dama da kana kallon abubuwan batsa ne, ba wannan tafsirin za ka kallo ba. Ashe yan adam suna da mashi'a, amma mashi'a su ba ta tafiya sai da mashi'a Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, ku dai ba za ku iya taku mashi'a ba sai Allah ya so. Wannan shine aqida Ahlus sunnati wal jama'a. Ya nuna cewa ashe akwai mashi'a, mutum yana da dama abin da yake, yana da dama abin da yana iya yin abu kuma yana iya bari. Kamar yadda nace wasu kuna in sun ga dama suka je wajen tafsiri, in sun ga dama su je wajen kallon ƙwallo ko wajen kallon rawa ko wajen, ba duk jama'a Sokoto yanzu a wajen tafsiri ba, ba duk jama'a Sokoto ka azumi ba yanzu, wanda ya ga dama ya ɗauka, wanda ya ga dama kai ya ɗauka. Dan adam yana jin yana da mashi'a kenan, amma mashi'a shi tana irtibat ne da mashi'a Allah. Wa ma tasha'una illa an yasha Allahu, ku kanku ba za ku samu mashi'a ba sai in Allah ya so hakan, sai in Allah ya so sai mashi'a ku ta tafi daidai da abin da Allah ya so. Aqida Ahlus sunnati wal jama'a tsakiya take tsakanin aqidar jabariya da qadariya. Jabariya a gefe ɗaya wasu mutane da ke cewa duk abin da mutum ya yi cilasta shi aka yi, haka bai kamata Allah ya sa kowa wuta ba ranar lahira.
Don haka su abin da suke kawai, duk abin da ka yi Allah ya ga dama ka yi wannan abin. Don haka don mi za a cewa Fir'auna a sa shi wuta, tunda shi Fir'auna Allah ya ga dama ya zan kahiri, Allah ya kaddaro zai zama kahiri, haka Allah ya yi shi, shi ce majabariya. Don mi za a cewa wanda ya sha giya a bashi zunubi, bancin Allah ya tilasta shi ya sha giya? Don mi ake cewa wanda ya yi kaza ya yi bauta magunki, tunda Allah ya tilasta shi ya bauta magunki? Wannan sai ce majabariya. Wasu kuma gefe da akwai kadariya, wanda cewa babu ma kaddara. Allah ya ce wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirci. Don haka ai babu, Allah bai kaddara komai ba. Kai yanzu nan Allah bai kaddara ko musulmi ko kafiri, duk abin da kai shi ka ga dama. Ahlus sunna suna tsakiya, suna cewa Allah ya kaddaro amma ya ba dan adam dama. Don haka in Allah ya kaddara mutum na aljanna ne, sai shi kan shi ba zai ji daɗin sabon Allah ba. Amma wanda ya ji daɗin na sabon Allah tun duniya ya shanye daɗi ne. Don haka mutum shi kan shi yana ji in zai yi abin da ba na ƙwarai ba zai iya kamewa. Don haka sai aka sa mai wannan shawar, sai aka bar shi da ita. Mashi'a Allah shine a sa maka wannan shawar da kake ji idan za ka yi zunubi, sai a baka da ita. Idan wannan shawar ka yi ƙoƙari ka bi ta, kai ka bi ta da kake so, to yanzu kai ka halaka kanka. Idan kuma wannan shawar ka danne ta, ka yi abin ƙwarai, to wannan kuma ka yi da mashi'a Allah. Allah ya nuho cewa dama kullum muyassarun lima khuliqa lahu, kowa zai ji saukin abin da an halicce shi saboda shi. In ka danne wannan shawar taka, ka yi abin da Allah yake so, ka bi Allah kenan, mashi'a ka ta yi daidai da wadda za ta kai ka aljanna. Haka kowane dan adam yana jin haka. Duk wanda yake azumi yana jin yunwa yanzu, yana jin cewa ba tilasta shi ake yi ba. Dalilin ba tilasta ka ake ba, ai ga wani can baya yi. Kai ma in ka gara ma ka ɗauki ruwa ka sa ga bakinka, ba kame ka za a yi ba ce ka sa ruwa. Wannan haƙurin da ka yi shi Allah yake ba da lada. Amma ka san overall haƙurinka sai in Allah ya nufa, wa ma tasha'una illa an yasha Allahu rabbul alamin. Don shi yake kasancewa annabi ke cewa mutum yana aiki aiki irin na 'yan wuta, sai saura tsakanin da wuta zira'i ɗaya, sai wancan mashi'a ta riga, fa yasbiqu alaihi alkitab, sai wancan littafin ya riga, fa ya'mala bi amali ahli aljannati fa yadkhulaha, sai ya ake na aljanna ya shiga. Haka kuma aka si don shi aka ta roƙon Allah, ya muqallibal qulub thabbit qulubana ala dinika. Allah ya tabbatar da mu, ake ta roƙo, ihdinas siratal mustaqim, Allah ka bar mu akan hanya, ka bar mu akan hanya ta ƙwarai. Domin dan adam yana da mashi'a, kuma Allah yana da mashi'a. Mashi'a Allah ya kaddaro ya bakka da taka mashi'a, kayi abin da ka ga dama. In kayi na ƙwarai ka ga na ƙwarai, in kayi mugu kuma ka ga mugu. Allah ya ce inna atadna lizzalimina naran, mun yi tanadi ga azzalumai wanda suka bi mashi'a su saba ma Allah, wanda suka yi mashi'a su kai kafirci, mun yi musu tanadin naran, wata wuta. Idan kana son ka wuce ta, gaji kaurin gina gidanka nan take ka wuce ta haka. Kaurin gina ka ta kadaya ce, bulo ne inci 9 ko bulo inci 6 shine kaurin gina ka. Amma wutar jahannama kaurin gina tafiya shekara 40 ake yi. Da ko kayi kuwa ko an ce ka tafi, da za a ce ka fita ka tsallake gina, shekara 40 za ka yi in ka iya tsallake gina kafin ka tsallake. Kaga shekara 40 kana cikin wuta, bale ma ba za ka iya fita ba. Shine wutar, Allah ya tsare mu daga wuta. Naran, wata wuta, a hatsa bihim suradiquha, wanda ginonin wannan wutar ta gewaye su. Wa in yastaghithu, idan suka ce kishirwa suke ji a ba su ruwa, yugathu bima'in, sai a ba su ruwa kalmuhuli, ruwan kamar ruwan kurji, kamar wannan kakkin mai ya zo ta fasara ce kamar jini. Almuhul fasara ce ya zo kamar jini, fasara ce ya zo ruwan kurji, fassara ce ta zo ruwan mai tafasassu. Mi yake yi? Yashwil wujuha, yana ƙone fuskar yan wuta. Wata abin da ake yin sun ji yunwa, suka ce a ba su wuta, sai a ba su zaqum. Inna shajarataz zaqumi ta'amul athim. In suka ce a ba su abinci, sai a ba su shajaratuz zaqum, a ba su wata itaciya ta zaqum ta kaya. In suka ci sai ta makure su, sai su ce ruwa suke so, sai a ba su ma'in kalmuhuli, ruwa kamar ruwan kurji, kamar ruwan jini. Yashwil wujuha, yana kona fuska. Da sun yi ga fuskar su su sha, sai naman fuskar su ya zube. Allah ya tsare mu daga azabar wuta. Allah ka yi muna tsari daga azabar wuta. Allah ka yi muna tsari daga azabar wuta. Hadisi ya zo, kun nemi tsari daga azabar wuta, wuta za ta ce Allah ka tsare shi daga azabata. Don ku yawaita nema Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma idza min azabin nar. Ku yawaita roƙon Allah ya tsare ku daga azabar wuta. Ya Allah ce bisa sharabu, tir da abin sha wannan muhul, tir da abin sha da shi. Wasa'at mutafaka, sannan tir da wuta wajen matsaya. Sai shine mustaqarran wa maqama, duk mustaqarran da muqaman duk ana ce mai mutafaka, wata wajen da zaka tsaya dan lokaci ko wajen da zaka daɗe, tir da wuta. Amma ba wuta ɗaya Allah ya halitta ba, Allah ya halitta ga wanda suka yi mai imani, yana da bushara gare su. Karanta mu je, amine ne.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا من سندس واستبرق.
Wa yalbasun thiyaban khudran min sundusin.
ويلبسون ثيابا من ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا.
Thiyaban khudran min sundusin. Bayan Allah ya faɗi halin 'yan wuta, sai jiyo ga halin 'yan aljanna, sai ce innal ladhina amanu wa amilus salihati, lalle wanda suka yi imani suka yi aikin ƙwarai, inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, mu ba mu tozarta ladar duk wanda ya kyautata aiki. Wato duk ka yi aikin ƙwarai ba a zalunta ka ranar alkiyama. Duk abin da ka yi sai ka gane na ƙwarai, kamar duk abin da ka yi sai ka gane mugu. Ka taba baiwa wani sadaka, yanzu ka manta da ita, ya cika kidan mutanen da ka taba ba sadaka a rayuwarka, ba za ka taba iya tunawa da su ba, amma Allah wa ahsa kulla shay'in adada, Allah ya kidan ya komai, yana nan yana jiran ka, zai baka komai da komai da kai zaka gani. Nafiloli da kai da ka tashi da dare kai sallah, baka ya kidan ya su. Lokacin da ka zauna a wani majalisi aka ce Annabi Muhammad, ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba za ka yi kidan yawa ba, amma Allah yana nan ya kidanya. Watan daɗin Allah ranar alkiyama shine Allah ya ce wa anna sa'ayahu sawfa yura. Duk aikin da ka yi sai ka gani. Allah ɗaya haka. Idan mutum ya yi shekara 30, cikin shekara 30 ɗin nan, ko kuma ya shekara 40, shekara 30 cikinsu ya yi digiri, ya yi masters, ya yi PhD, ya yi cikin shekara 30 na rayuwa ta, ya yi primary, ya yi secondary. In ya tashi rubuta CV, abin da ɗaya zai rubutawa shekara 4 ya yi university, abin da ɗaya zai rubutawa BSc Islamic Studies Usman Dan Fodio University 2004, shi ya gama CV ya gama. Amma Allah bai yarda da haka ba. Sai Allah ya ce wa anna, ai rannan da ka tashi zuwa ai baka samu bus ba, misa ba a rubuta ba cikin CV. Baka zuwa rubuta CV ka ce ran ina UG3 ni zo ban samu test ba sai da aka yi min make up test. In ka rubuta cikin CV za a ce wannan mahaukaci ne, ba za mu ɗauka aiki ba. Ga rubuta rannan lecturer ya harare ni, rannan na zo wajen jarabawa biro na ya ɗauke, rannan school fees sun yi min wahala kafin in biya, rannan kuɗin abinci, duk ba a rubuta. Amma Allah ya ce wa anna sa'yahu sawfa yura, duk aikin da kai sai ka gani. Ba magana wa rubuta shekara ɗaya ba, ka yi aikin shekara 4 a rubuta ma shekara ɗaya, wannan sai duniya. A lahira duk aikin da kai sai ka gani kuma ka ga sakamakon. Allah ya ce inna la nudhi'u ajra man ahsana amala, duk wanda ya kyautata aiki yayi aikin ƙwarai, to ba za mu tozarta mai lada ba. Mi za mu bashi? Ulaika lahum jannatu adnin, wannan suna da wata jannatu adnin, aljanna ta matabbata, tajri min tahtiha al-anhar, wadda ƙoramu ke gudana ƙarƙashin ta, yuhallawna fiha min asawira, suna yin ƙawa da mundaye, min zahabin, na zinari. Kaga da ake sa mundaye, suna yi da mundaye. Yanzu me ake sawa? Agogo ake sawa ko? Haka suna kawa da agogan ne na zinari, su ne ake nuhin asawira, su ne mundaye min zahabin, na zinari. Wa yalbasuna thiyaban khudran min sundusin, sannan suna sa tufafi kore, kaga kore tana da kyawu, khudran kore, min sundusin, na wani nau'in alhariri wanda yake lahe-lahe, wanda baya da kauri, wa istabraqin, da wani nau'in alhariri wanda yake da kauri. Wato in kana so ka ce dukkanin kalar tufafi da suke so, da masu kauri da waɗanda ba su da kauri, muttaki'ina fiha. Ai tuwahi masu kauri suna nuna ba tuwahin haɗuwa ba ne, tuwahi masu lahe-lahe sun yi na haɗuwa ko sun yi zama na haɗuwa. Ina kuka yi da jeans da chinos? Su waɗanne iri ne? Har yanzu ana gaye da jeans ko ana gaye da chinos? Jeans da chinos duk abin da suke duk lahe-lahe suke, ai kauri suke da shi ko? Tufafin kawa, suit da ake sawa, a sa suit, a sa necktie, su ma lahe-lahe suke, su ma kauri gare su ko? Don haka tuwahin kawa akwai masu lahe-lahe, akwai masu kauri. Don haka duk duka tuwahin da suke so. Sannan kalar bata tsaya ga kore ba, saboda kore yana da kyawu ne, Allah ya magana kore, amma lahum fiha ma yasha'una, haka Allah ya ce duk abin da suke so akwai. Waladaina mazid, muna da ƙari. Duk abin da mutane suke so cikin aljanna, cikin aljanna suna samu. Don haka komai kake so wanda yanzu aka kirkire shi cikin aljanna. Wani ya ce shi ya ce ma annabi sai shi noma yake, ya annabi aljanna akwai hadamu? Ya ce akwai hadamu da za a baka yi noma. Amma wani baya son noma, don haka ban da shi, wanda baya son noma, duk abin da kake so. Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti rahimahullah yana tafsiri cikin masallaci Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya Adwa'ul Bayan, sai.
Yake cewa in ka rasu cikin aljanna, matanku na duniya za a gyara a baku. Akwai wani tsoho, mata shi na bashi wahala, sai ya ce wallahi ma abga mallan, ni ban son ta wallahi. Duk aljanna gada ake wani, ashe ita ce cikin gida mai ban wahala, ashe sai a da shi ba wani abu ba ne. Bai san cewa ana canzawa ba ne. In mutum ya rasu ana mai sallar jana'iza, sai a ce wa abdullahu zawjan khairan min zawjihi, ya Allah ka canza mai mata da ta fita shi. Abinda ake nufi, tashin an canza mata kamannu sai ta fita shi ta duniya. Don haka ko mace ba ana karanta mata haka, a canza mata mijin da ya fi nata, watan ta je aljanna ta samu mijin nan da bai mata fada, bai zagin ta, bai waɗannan abubuwan, bai wahal da ita. Don haka canzawa ake, abun ƙwarai ake bai. Don haka aljanna lahum fiha ma yasha'una, duk abin da suke so suna da, waladaina mazid, muna da ƙari. Wasu sun soki wayanda ba su da addini, suna suka addinai da cewa masu addinai sai su ce aljanna akwai abinci, akwai tufafi. Wa ya gaya musu jin daɗin duniya ga abinci ne da tufafi? Ina intellectuals, ina masu tunani, ina masu kaza? Ai wani ni ba ni intellectual nake ba, tufafi nake so ba, ba abinci ke burge ni ba. In tsaya in yi solving wani issue, in tsaya in yi inventing wani abu, in shiga lab in fito da wani abu, ni shine jin daɗi na. Waye ta tufafi? An fi ƙarfin tufafi yanzu, an fi ƙarfin abinci. Ba san Allah ya ce waladaina mazid ba, san Allah ya ce lahum ma yasha'una fiha. Wa'annan abubuwan da kuke so duk akwai su cikin aljanna, kuma Allah yana da wani ƙari da ba ku san shi ba. Sannan Allah ya faɗi cewa 'yan aljanna sun shiga aljanna, sai Allah ya ce na ba ku, su ce Allah duk abin da muke so ka ba mu. Ya ce in ƙara muku, ya ce mi za ku ƙara muna? Sai Allah ya kwaranyi fuska ta. Idan suka ga fuskar Allah za su ji wani daɗin da ba su taɓa ji ba. Kaga ganin fuskar Allah daɗi ne ba irin na abinci ba da waɗancan intellectuals ke faɗin cewa su dinga magana abinci, sai a dinga magana tufafin sawa. To daɗin ganin Allah ba daɗi ne na cin abinci ba, ba daɗi ne na sa tufafi ba. Irin wannan daɗi ne da kuke ji idan aka ce kun yi discovering wani abu kaza, kun samu wani kyauta a duniya, kun samu wani abu da an daɗe duniya ba a gano shi ba. Irin wannan jin daɗin da kuke yi, fiye da shi ninkin ba ninkin aljanna ke yi in sun ga Allah. Ninkin ba ninkin Allah ke sa musu, Allah ke sa musu cikin zuciyarsu. Sai Allah ya ce ni'mat thawabu, ma dalla da ladar da muttaki'ina fiha alal ara'iki. Bayan sun sa tufafi masu kyawu, sun ci abinci masu kyawu, muna gudana ƙarƙashin su, muttaki'ina fiha alal ara'iki, za su jingina akan gadaje a cikin aljanna. Ni'mat thawabu, ma dalla da ladar da Allah ya ba su. Wa hasunat murtafaqa, kuma ma dalla da wajen tsayawa da wajen zama. Sai malam ya ce ni'mat thawabu aljaza'ul janna, ai ma dalla da sakamakon da aka ba su na aljanna. Hasunat murtafaqa ay muntafa'an wa maskanan wa manzilan, ai ma dalla da aljanna, abin da ake amfani da ita da abin zama da aljanna. Sai malam ya ce fihi mushakala lima taqaddama min wasfin nari ma ahliha. A cikin cewar da Allah ya yi ni'imar thawabu wa hasunat murtafaqa, akwai mushakala, wata akwai kamanceceniya da can waje yan wuta sai ya ce bi'sa sharabu, nan kuma sai Allah ya ce ni'imar thawabu, can sai ya ce wasa'at murtafaqa, nan sai ya ce wa hasunat murtafaqa. Wannan shi ake ce ma mushakala, watan yayi daidai da wancan. Idan aka faɗi wancan tir da mazamna a wuta, tir da abin da za su sha da kuma makoma ta munana, nan sai aka ce madalla da ladar da aka ba su, kuma masaukar su ta kyautata. Allah ya sa mu aljanna, Allah ya sa masaukan mu ta tabbata, ta yi kyawu kuma ta kasance aljanna. Ana ya kamata mu tsaya, mun tsaya labarin aljannar lahira, za mu tashi labari na biyu da a cikin Suratul Kahfi, labari na aljanna ta lahira. Wa darib lahum mathalan rajulain ja'alna li ahadihima. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe cikin zukatan mu, ya shafe cikin littafan mu. Sai akwai tambaya ɗaya ko biyu da muke ansawa, sai mu gani mu ansa insha Allah.
Allah ya ƙara mana sani kuma ya bashi ikhlasi da kuma ƙara mana fahimtar abin da muke saurari. Wani cewa assalamu alaikum malam, idan ka ce ma yaro ko mutum ya ce matarsa wallahi kada ta yi abu kaza ko kada ya abu kaza, sai bayan yaro ko matar ta riga ta aikata sai ce insha Allah, akwai kafara ko babu kafara?
Akwai kafara muddin an aikata ka ce insha Allah ba ta aiki. In kana nan zamne ta ce ko ni ce insha Allah, sai ka ce insha Allah, to kaga ta lallashe ka ko ta yi abinta, babu kafara gare ka. Amma in dai sai da aka aikata ko menene, to dole dole sai an yi kafara. Kafara kaga dama ka fidda ita in abu da ka ce sai ka yi ne kafin ka yi, kaga dama sai bayan ka yi, amma dai sai an fidda kafara. Wallahu ta'ala alam.
Wannan muke cewa assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara maka lafiya. Ku ci addu'a. Shi ma dai ya sai da wani abu ce na farko dai yana neman addu'a. Allah ya cika mai wani buri na.
Allah ya cika muna mu duka.
Don Allah malam, menene hukuncin canjin sabbin kuɗi da ake yi da ake wa mutum a banki, amma sai ya ƙara 300 sama Shin riba ce ko yaya?
Riba ce, canjin kuɗi da kuɗi riba ne. Az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati riban mithlan bi mithlin, haka annabi ya ce. Zinari da zinari, azurfa da azurfa riba ne, sai an yi daidai da daidai. Faman zada aw istazada faqad arba, cikin wata riwaya annabi ya ce duk wanda ya ƙara ko wanda ya nemi a ƙara mai to ya ci riba ko ya nemi riba. Don haka baya halatta mutum ya ba da sabbin kuɗi a bashi tsohi a ƙara mai, baya halatta mutum ya ba da sabon dabino a bashi tsoho a ƙara mai, baya halatta mutum ya ba da sabon abinci a bashi tsoho a ƙara mai. Duk abin da ya shafi kala ɗaya baya halatta sai hannu da hannu kuma sai daidai da daidai. An ƙara an ci riba, kuma wannan ya saba ma doka ta addinin musulunci. Cin riba ɗaya daga cikin manyan kaba'ira ne, wallahu ta'ala alam.
Ya ce to malam, bashin da ake ci na layukan sadarwa, kamar mutum ya nemi aro ₦100 sai a bashi ₦85, in zai biya kuma sai ya biya ₦100.
Kun san bambancin fatawa da aka yi ta samu ga malamai kwanan ya shekarun baya ko shekara 2 da suka wuce, Airtel ko Airtel airtime da ake saye na kamfanin waya, a ce ka sai ₦50 ka ci bashi a baka 45, riba ne ko ba riba ba ne? Bai san muku matsala, ku gane me yasa malamai suke. Na taɓa fidda ita a DITV, wani shirin majalisar malamai da muka yi a Kaduna. In kuka fahimta sai ku fahimta me yasa suke yi. Duk abin da ya kasance kuɗi ne, duk abin da ya kasance kuɗi ne, in ka ba da bashi dole a mai san ma daidai, ya mai san maka abin da ya fi, to an yi riba. Duk kuɗi shi babu shakka kuɗi riba tana shiga cikin kuɗi. Idan ne baka bashin ₦45 kan mai san min ₦50, to abin da aka yi na yi riba. Amma duk abin kuɗi in ni baka bashin abin kuɗi na ₦45 kan mai san min ₦50, baka yi riba ba. Wannan shine kauli mafi inganci. Wannan shi ake ce ma bai'ut taksid ko albai'u ila ajal. Yanzu wannan handset ɗin, ya an ce abin da yake kuɗi hannu ₦45,000, sai ni baka shi ne kace kai kan wallahi sai bayan wata 3 zaka bani, yace bayan wata 3 50,000, to wannan halas ne. Bayan wata 3 50,000. Wannan shine fatawa Ibn Taymiyyah, shine fatawa Ibn Qayyim, shine fatawa Lajnat Da'ima, su Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, su manya manyan malamai duka wannan shine fatawar su. Wannan handset ɗin 45,000 yake, amma in zaka kawo mini, in ban baka zaka kawo mini bayan wata ɗaya zaka biya ko bayan wata 3, to sai da 50,000 zaka bani. Wannan don shi bankin musulunci duk duniya haka aka gina bankin musulunci. Yanzu ka je Jaiz Bank kace kana son, in ka je GT Bank kace kana son su sai san maka mota, za su ce to ba baka kuɗin kai, kana so miliyan 2 ka je ka sai mota, za ka kawo mana kuɗin mu 2,500,000 za mu cire. Amma ka je Jaiz Bank zai ce maka ni ban ba da kuɗi ka kawo min don riba ne. Sun ga sun baka miliyan 2 ka mai san musu 2,500,000, wannan bil ijma mine ne, riba ne. Amma in ka je Jaiz Bank sai su ce okay, wace irin mota, sai ka gara mana mota mun ban ba da kuɗi, sai ka gwadi motar nan sai su sai maka ita miliyan 2, sai su ce to in za ka kawo musu, za ka kawo musu 2,500,000, wata mu mun sai sun maka mota 2,500,000. Tsakanin kaya wannan halas ne. Tsakanin kaya kasuwanci da ake exchange da ake kala uku ne duk duniya, bai wuce wannan. Ko dai ka ba da kuɗi ka anshi kuɗi, wannan shi ake ma canji. Ko ka ba da kuɗi ka karɓi kaya, wannan shi ake masa da saisuwa. Ko kuma ka ba da kaya ka karɓi kaya. Mun fahimta ko? Nau'in kan guda uku. To na ɗaya kawai riba ke shiga ciki, kuɗi da kuɗi. Amma duk kasuwanci in dai ka ba suwa ne ka saye, to babu riba ciki. Don haka an sa ɗan ga 45,000 take, kata wani shago ya sama 50,000 ko kuɗi hannu ne, ba a cewa ya yi riba ya yi kaza, kawai aka yi gada ma in baka so ka aje ka je wani kamfani ka sayi, haka yake. To kaya ba su da riba. To yanzu kun fahimci wannan matsalar wajen recharge card? To mu dawo ga recharge card. Recharge card kuɗi ne ko kaya ne? Bakin fahimtar ka. A bakin fahimtar ka. In ka ce recharge card kuɗi ne, ai 50 naira aka rubutawa, to riba ne. In ka ce kaya ne ba kuɗi ba ne, to babu riba ciki. Mun fahimta ko? Eh, wannan shine malam duk masu cewa ba riba ba ne suna cewa recharge card kaya ne ba kuɗi ba ne. Don haka su suna cewa yanzu ba za ka samu recharge card na 50,000 ba, sai ka je wani shago, ka je AGG Mall, sai ka yi ciniki an hisan ma kaya kawo maka, sai ka ce ku kayi muku transfer. A ce kuɗin ka 50,000, sai ka ce kayi muku transfer. In normal ya ce okay bismillah ga number 080 ala ma transfer, duk duniya haka ake yi. To.
To kuɗi ne ba riba ya shiga ciki. In kuma za su ce magana recharge card ba, sade ka ATM ɗin ka ɗin ka ɗauki kuɗi shi muke karɓa ko ka hau kuɗi, to wannan riba, wannan in ka yi haka to ba riba ba ne. Don haka abin da muka fahimta, wallahu alam, shine recharge card ba kuɗi ba ne. Watan duk cikin abin kuɗi recharge card ya fi komai kama da kuɗi. Misali, in ka je ka so shinkafa ta dubu ta ₦50, in ka ci ba a ce masu saura ta ₦45, ko in ka ci ₦5. Amma recharge card in kai wayan ₦5 zai gwada masu saura ta ₦45. To kusanci ne da ya yi haka. Haka mitar wuta ma, yanzu irin wannan mitar da ake amfani da ita za ta gaya maka saura unit ɗinka kaza, saura kaza kaza. To irin su wasu suna ganin kamar kuɗi ne, amma kauli mafi inganci ba kuɗi ba ne, ko da rance ne in ba na kuɗi ba ne riba ba ta shiga ciki. Wallahu ta'ala alam.
Allah ya saka alheri. Wanda ke cewa malam, yana fidda zakka cikin watan Zulhijja, ko ya halatta in maida ita cikin watan Ramadana domin buƙata ta fi yawa a cikin wannan lokaci?
Ke yana kamata ka bai da cikin watan Ramadana. Na ji wani babban malami ma ya ce haka, na manci kowanne ne, kada in faɗi suna ne, ya cikin manyan malamai a Saudi Arabia yake cewa wanda ke fidda zakka a wani wata zai iya mai da ita. Ina tsammanin Sheikh Abdul Muhsin Abbad ne cewa zai iya mai da ita, amma ban da tabbas. Don haka zai ce zai iya mai da ita a cikin watan Ramadana, sai ya dinga ba mabukata, sai ya kasance lada ta yawaita, ba matsala ba ne, yana halatta, wallahu ta'ala alam.
Tambayar ta biyu ce, malam, yake ba zakka in raba naira dubu dubu ko 2,000 ya fi, ko duk in kwashe in ba wani mutum ɗaya?
Ya danganta, ya danganta. Idan in ka kwashe ka ba mutum ɗaya ba battal ba ne, wanda shi ma wata shekara zai iya ba wasu, wata shekara zai iya ba wani zakka, kaga kana gina al'umma ya fi. To amma in baka da wannan tabbas, to ko dai ba naira 1,000 2,000 ba dai, ka dai ba da ɗan mai ɗan kabri kabri, ya kasance mutum bakwai takwas sun samu, ya fi ka raba naira dubu dubu mutum 250 su samu, kuma ya kasance cewa ba ta yi musu wani amfani ba. Ana diba yanayin jama'a ne, amma in ka raba naira dubu dubu ko ka ɗauka ka ba mutum ɗaya, in dai ka fi suwa duk ta yi. Yadda ka raba ta kawai fikihu ne naka da ganin yadda jama'a ke buƙata, wallahu ta'ala alam.
Na saboda lokaci, tambayar ta kusa ta ƙarshe. Can magana da aka yi ta canji. Wani yake cewa to malam, masu canjin dola ita riba ce?
A to abin da ni so ya muku bayani ɗazu sai ni ga lokaci sai ni ƙyale da na yi muku bayani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa iza ikhtalafat hadhihi al-asnafu fabi'u kayfa shi'tum idza kana yadan biyadin. Wannan tambayar ta kasance ta ƙarshe, don haka bai in yi ta asili sai bayani mai muhimmanci kamar ne bayanin recharge card gare ta. Annabi sallallahu ya faɗi abubuwan da riba ke shiga, abubuwa guda shidda. Annabi ya ce az-zahabu biz-zahabi wal fiddatu bil fiddati wat tamru bit tamri wash sha'iru bis sha'iri wal milhu bil milhi wal me ɗayan wal burru bil burri. Abubuwa guda shidda annabi sassan ya faɗi, ya ce wa'annan yadan biyadin wa mithlan bi mithlin. Wannan in za a sai suwa da su sai an yi hannu da hannu kuma tamka da tamka. Mun fahimta ko? Hannu da hannu, tamka da tamka. Ne azabu bi zahabi, zinari ne da zinari, zinari da zinari ne. To dole sai ya kasance a sharaɗi guda biyu, sai ya kasance hannu da hannu, sannan kuma tamka da tamka. Haka idan kana son ka yi canji banki, kana naira 10,000, kana son a canza ma in naira ɗari ɗari sabbi, in ka je banki za ka kai musu ga 10,000, ka tsaya su kidan 10,000 su baka 10,000 cif kuma lokaci ɗaya. Banki ba su cewa kawo 10,000 ka ba ta ka dawo ya anjima za mu baka, riba ta shiga. Dole dole riba biyu ke shiga, ribal fadl da ribar nasi'a, riba ta jinkiri da riba ta ƙari, dole sai ka tsaya. To amma idan ya kasance haka azurfa da azurfa, haka bur da bur, haka sha'ir da sha'ir, haka gishiri da gishiri, haka shinkafa da shinkafa, miya zinari da zinari, naira da naira, dala da dala, a saifa da saifa. Amma ya kasance zinari da azurfa ne, to shi abin da ake so a zai hannu da hannu. Don haka ya kasance naira ce da dala, ya koma zinari da azurfa. Ba ce in ka ba da naira 10 a baka dala 10, babu wa wanda zai maka wannan. Sai dai in ka ba da naira dala 10 a fassara masu ta naira, a canza mata suna a baka, amma dole yadan biyadin, hannu da hannu. Bai yiwa ka kai kuɗinka wajen canji, ka kai kuɗinka tsohuwar kasuwa ka ce ga dala 100 a canza maka, ka ce naira 100 za a baka, za a baka naira 36,000, amma ba a ce mata sai an jima ka dawo a baka, sai dai a baka hannu da hannu. Amma in ya samu bambanci fa, ya kasance nau'in kuɗi, kun ga wancan abubuwan da annabi ya faɗi guda shidda, biyu nau'in kuɗi, huɗu nau'in abinci, haka malamai suka kidaya su. Haka ya kasance cewa cikin nau'in kuɗi in nau'i ɗaya ne, sharaɗi biyu ne, hannu da hannu kuma daidai da daidai, zinari da zinari ko azurfa da azurfa, kinan naira da naira ko dala da dala, dole sai hannu da hannu, tamka da tamka. Idan ya sha bamban amma cikin layi ɗaya ne, zinari ne da azurfa, naira ce da dala, yanzu sharaɗi ɗaya ya faɗi na tamka da tamka, sai dai hannu da hannu. Mun fahimta ko?
To idan ya tsallako ya dawo wani fanni fa, yanzu ya bar kuɗi ya dawo gefen abinci ne, shinkafa ce za ka saye, wannan babu. Kana iya ba mutum naira 10,000 ya kawo maka kwano 20, kun ga ba daidai da daidai ba ko? Kai 10,000 ko ka bashi 15,000 ko 10,000 ya kawo ma buhu ɗaya, kaga ya bambanta ko? Kuma yana ya kawo ma da daddare an jima, babu matsala. Mun fahimta ko? Kana ya bashi kuɗin ka yau da safe, ka ce malam mai shinkafa ga kuɗi, ga kuɗi na kai min shinkafa 10,000, sai ya ce sai mun je gida in kai ma. Wannan babu laifi, babu wani abu da ke sha. Kun fahimci wannan? Haka nan nau'in shinkafa da shinkafa, ita ma shinkafa da shinkafa sai ta kasance hannu da hannu. Ka je wani gida ka ci wata shinkafa, ka ce kai wannan shinkafa tana da kyawu, wallahi ni tawo bata yi daɗin ta ba, sai kawo mu canza ma mana. To in ka kawo kwanon shinkafa ɗaya sai ka tsaya nan su baka kwanon shinkafa ɗaya. Bai halatta su ce tamu ta fi taka daɗi don haka za mu rage. A'a, daidai da daidai. Bai yiwuwa su ce maka in an jima, nan take za su baka hannu da hannu. Amma in shinkafa ce ka kawo za a baka gero, ka ce na gaji cin shinkafa a bani gero, to yanzu zai bani ansa, ya za a yi shinkafa da gero yanzu? Eh, kamar naira da dala ne. Shinkafa da gero duk abinci ne. Don haka in ka ba da kwanon kaɗai na shinkafa an ci za a ba kwano biyu na gero, babu matsala, amma sai dai a baka nan take, nan take za a baka. Mun fahimta ko? Kamar yadda naira da dala nan take dole za a baka. Ina fatan mun fahimta ko? Wannan nau'in in kuɗi da kuɗi ne, ko wace irin currency gare ka, in naira, in pound sterling, in dala, in saifa, in dai za a canza maka da wani, to ba in dai wannan abin za a canza ma dole sai an baka hannu da hannu kuma tamka da tamka. In za a canza ma da wani, to yanzu dole sai hannu da hannu, ba dole sai tamka da tamka ba. Shi ma abinci in shinkafa da shinkafa ne, dole sai an baka daidai da daidai kuma hannu da hannu. Amma in shinkafa da gero ne, to babu matsala, za a iya baka ko nawa kuka yi, amma kuma dole sai an yi mai hannu da hannu. To yanzu in shinkafa da kuɗi ne fa, duk da aka ga dama kana iya bashi kuɗi ya kawo ma ya anjima, kana iya bashi wannan, duka nau'in riban biyu baya shiga. Kun fahimta ko? Insha Allah wata za mu yi babu riba na Bulugul Maram, za mu karanta shi a wannan masallaci insha Allah. Ko dai Malam Siraju ya karantar da shi, ko Malam Hassan ya karantar da shi, ko Malam Sama'ila ya karantar da shi, ko Malam Wamako ya karantar da shi. Na yi muku alƙawalin wannan guda huɗu, ya samu ƙarin na biyar babu matsala ko? To insha Allah waɗannan ɗaya cikin huɗu insha Allah za su karantar da ku shi. Shi mu ne wa aqida ya fi iya karanta suwa. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.
حين لانا. فإذا وعى القرآن حين لانا. اقرأ أخيا ورتل القرآن.